Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin na.
Turƙashi. Masu saurare, barka da wannan lokaci, kuma sannan marabanmu za kasance da wani sabon shirin namu a cikin labaran namu na yanzu. Fatan kun lafiya. To masu saurare, a yau ɗin nan dai za mu tattauna wasu kalan labarai ne guda uku muhimmai. Ɗaya daga wato dai ƙasar nan dai ta Hamas, ɗaya kuma daga Najeriya, ɗaya kuma daga ƙasar nan dai ta Lebanon. Yayin da masu saurare za mu fara da al'amarin ƙasar dai ta Najeriya kan al'amarin batun tsaro da bisani mun wato dai kai ziyara zuwa ƙasashen na gabas. Masu saurare, a labaran namu na wato dai Najeriya a yanzu, masu saurare, za ku ji cewa yaƙin da ake nan ake ta fafatawa tsakanin rundunar wato dai sojojin ƙasar ta Najeriya da kuma dai 'yan ta'adda wato dai bandit kalar su wato dai Bello Turji Kacalla da su Lalle Sububu da kuma kalar su. Idan masu saurare, a halin yanzu wannan al'amari ya fara yin sauƙi. Idan kuma masu saurare muka kai ziyara ƙasashen nan na wato dai fa yammacin gabas, masu saurare, a halin yanzu za ku ji cewa Lebanon dai fa tana so a yi sulhu tsakaninsu da sannan dai ta Isra'ila. Amma tabbas masu saurare, har a halin yau kuma har gobe sannan dai ta Hamas ko da wasa fa bata nuna wato dai suna so a yi sulhu ba tsakaninsu da sannan ta Isra'ila ba. Wato dai masu saurare, Benjamin Netanyahu da kuma dai wato dai ɗayan. Masu saurare, su ku gyara zama tare da biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon namu domin jin wannan labaran namu har ƙarshe. Masu saurare, amma kafin nan za mu so ya kasance wannan shi ne fa kenan zuwan ku na farko da shi mai albarka da kuma na subscribing da danna mana alamar ƙarar sanarwa kamar haka. Ga dai ci gaban rahotannin. Rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya dai ƙarƙashin jagorancin Janar Christopher Musa da kuma da ba da umarnin Badaru Abubakar, Ministry of Defense, kan cewa a kamo shahararren ɗan ƙasar ta Najeriya dai wato dai Bello Turji Kacalla da yaransa. Masu saurare, a halin yanzu rikicin da ake yi tsakanin wannan sashika guda biyu, Najeriya da kuma da 'yan ta'adda, tabbas masu saurare, al'amarin ya fara lafawa sakamakon yadda masu saurare a halin yanzu dai rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya suke ta samun manya-manyan nasarori a kan 'yan ta'addan kan da yadda wato dai suke ta hallaka wato dai fa shugabannin 'yan ta'addan kamar haka kan asirin Salisu Sububu da kuma dai fa wanda aka kashe a baya. Da masu saurare, Allah ya ƙara bawa sojojin ƙasar ta Najeriya wato dai fa nasara kan wannan 'yan ta'addan. Yanzu kuma bara mu garzaya zuwa wato dai labaran namu a sashen namu na gabas: Iran, Hamas, Isra'il, Lebanon da kuma dai sauransu. Tabbas masu saurare, rahotanni na bayyana cewa a daidai wannan lokaci ƙasar nan dai ta wato dai fa Lebanon suna so a yi sulhu tsakanin su da wato dai ƙasar nan dai ta Isra'ila. Shin masu saurare, ku me kuke ta yin tunani kan yadda ake so a sulhun nan? Shin masu saurare, Lebanon wato dai sun karaya ne ko kuma dai masu saurare kawai dai zaman lafiya suke buƙatar aikin nasu mai ɗorewa tsawon lokaci? Amma masu saurare, babban abin mamaki shine nan har yanzu fa ƙasar nan dai ta Hamas wato dai fa a gaci dai ƙasar nan dai ta Falasɗin ba su nemi wato dai fa a sulhu ba tsakaninsu da wato dai ƙasar nan dai ta Isra'ila ba. Da tabbas masu saurare, an kuma ta ba kwanakin baya an so fa a yi sulhu da mun tabbas masu saurare kwanakin baya ma an cimma yarjejeniya tsakanin wato dai ƙasar nan dai ta Hamas da kuma dai fa Isra'ila kan cewa tabbas fa wato dai fa a samu a tsagaita wuta na wani ɗan lokaci, yayin da masu yayin da wato dai a daidai lokacin ƙasar nan dai ta Masar da kuma dai fa ƙasar nan ta Amerika da kuma dai fa ta wato dai fa ta Brazil da kuma ƙasar nan dai ta Qatar suka samu da wato dai fa dama suka shige gaba har aka samu aka yi wannan sulhu. Amma masu saurare, jim kaɗan ba da jimawa ba a wato dai fa yarjejeniya ta warware, alƙawari nan ma kuma ya ƙara karyewa.
To masu saurare, kirkirin ma kawo ƙarshen labaran nan wani yanzu dai sai mutara a cikin labaran nan muna jima domin kama ko sai labaran. Masu saurare, mutane lafiya sama cika da imani, amin summa amin, Allah sa mu dace.